Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Dogon Buri kashi na 13.
A ƙarshen kashi na 12 mun tsaya ne a inda Haruna ya kori Amina daga ɗakinta cikin dare ana ruwan sama, inda ta tafi ɗakin Gwaggo Habi. Nan ma ya je ta sota da nufin dukanta, Baba Haladu ya shiga tsakani, inda asuba na yi ta tattara ita da ‘yarta ta gudu daga cikin gidan. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Alhamdulillahi na faɗi yayin da na kammala kintsa kaina da ‘yata a goye. Na ɗauki jakata na saɓa na fita daga cikin ɗakina misalin ƙarfe 6 na safe. Na rinƙa sanda ko ina tsit, ƙofar ɗakin matan gidan kowanne a sakaye, mazan kuwa wataƙila an yi katari wasu sun tafi masallaci. Don haka har na isa ƙofar gida ban ci karo da kowa ba. Ina fita na ƙara sauri ina tafe ina waige-waige tare da addu'ar kar Allah ya haɗa ni da idon sani. Tafe nake a ƙasa gani nan har sabana. Nan na tari wani mai napep na ce mishi asibitin Gawon Nama. Ban tsaya yin jinga ba, na shige ciki na zauna ina mai da numfashi. Muna isa ya tsaya na biya kuɗinsa na shiga cikin asibitin ta babbar ƙofa. Na bi bayan wasu mata biyu da muka tara shiga asibitin tare. Na yi saurin cin musu na sallama da niyyar tambaya don an ce matambayi baya ɓata. Suka amsa sallama ta na ce, don Allah ina zan bi in isa inda ake ganin likitan yara? Ɗaya daga cikinsu ta ce, ai sai kin je kin yanki receipt da siyan katin tukunna, hala baki taɓa zuwa asibiti ba. Na ce eh. Gudan ta ce, to biyo ni mu hanzarta saboda layi, ni ma can za ni, sai ki ga wurin. Na bi bayansu ina godiya, nan da nan muka shiga inda za mu yanki risiti ɗin, amma fa ni ɗin kifin rijiya ce. Kallon jama'a nake yi suna ta kai kawo, kowa da hidimar abin da ya kawo shi asibitin, wato neman lafiya. A wajen ne nake faɗa musu yarinya ce na kawo, 'yar kimanin watanni 6. Sun rubuta sunanta da watanni, na biya aka bani takardar, na karɓa na riƙe ina tunanin inda zan dosa kuma. Matan nan ta ce, ɗakin yara za ki kai ta, mu je in nuna miki. Tiryan tiryan matar ke tafiya da alamun ita kam ta saba, ta san ko ina. Muka isa ƙofar shiga EPU, ta ce nan za ki shiga. Ƙila ki katarin ganin likita da sauri Allah ya bata lafiya. Na amsa, amin. Hajiya na gode sosai. Sai da aka buɗe wa Ummi katin ganin likita muka bi layi muka jira. Awoyi da dama kafin shiga ta zo kanmu. Daɗi ya kama ni a ganina yau ciwon Ummi ya ƙare. A tunanina da zarar likita ya ganta ya rubuta mana magani, an ciwo kan matsalar ta kenan. Amma ina, wasa sabon girki, likitan ya gama jero min tambayoyi ina ba shi amsa. Ya duba ta da kyau sannan ya ɗauko wata ‘yar ƙaramar farar takarda ya yi rubutu cikinta ya ɗago ya ce min, Hajiya, kes ɗin yarinyarki ba namu ba ne, ga shi na yi referring naku Neuro Department. Na yi kasake ina kallon takardar da na amsa na ce masa ina ne haka? Ya ce idan kin fita ki yi tambaya za a nuna miki. Ga shi kin yi sa'a yau Alhamis ce, clinic day ɗinsu ne. Na ce to likita na gode. Na miƙe na saɓa ‘yar muka fito daga waje da sauri nake tafe ina tambayar duk wanda na haɗu da shi. Ana min kwatance har na isa na kuma shiga ciki. Na ja na tsaya ina jan numfashi tare da jinjina abin da na gani. Lallai in dai yaran da na gani ɗauke da manyan kawuna irin na Ummi aikin iskokai ne. Ashe nan ne gidansu. Na matsa na miƙa wa mai bada katin takarda da aka rubuta ya karɓa ya ce in je in zauna in jira kaɗan. A taƙaice dai ba mu samu damar ganin likita ba sai wajen ƙarfe 2 na azahar. Muna shiga likitoci biyu ne zaune suka fara watso min tambayoyi har na gode wa Allah ina ba da amsa suna rubutawa. Tambayar farko da likita ya min shine me ya hana in kawo ta asibiti tunda na lura kanta ya fara girma? Na amsa gidanmu ba a zuwa asibiti, yanzu ma ba su san na zo ba don sun ce ciwon ta iska ne. Likitan ya yi murmushi ya kalli abokin aikinsa ya ce, ka ji matsalar da muke fuskanta ko? To ke ya aka yi baki amince da hasashensu ba? Na gyara zama, haka kawai ni ban yarda ba. Na yi tunanin ba a rasa maganin ciwon nan a asibiti.
Rashin bani goyon baya ne kawai ya hana ni kawo ta da wuri. A yanzu haka yau suka yi niyyar kai ta bakin gulbi su yar, don wai a cewar su aljana ce ba mutum ba. This is serious, in ji likita ya faɗi yana girgiza kai ya ce, sai ka ce ba musulmi ba suke yadda da irin wannan shirman. Ɗaya likitan ya ce, muna da sauran aiki fa chief. Ya zama wajibi a tashi tsaye wajen wayar da kan jama'a su gane ruwa ne ke gangarowa yana taruwa a cikin ƙwaƙwalwar yara saboda wasu dalilai. Hakan ne ke haddasa kai ya rinƙa girma, wanda idan aka zo asibiti ana iya yin aiki a tsaida ci gaba da girman da kan kan yi har ya zama yaro bai iya tafiya. Na fara jin sanyi cikin raina duk da dama ban amince da zancen su Baba Haladu ba. Jin tabbacin haka a bakin ƙwararru ba ƙaramin jin daɗi na yi ba. Likita ya ƙara dudduba Ummi ya yi rubutu sannan ya ce min, yanzu muna son mu baki takardar hoton kanta tukunna. Sai an yi hoton tare da wasu gwaje-gwajen jini. Za mu fahimci ainihin matsalarta, sannan mu san abin da ya dace mu yi don magance ta. Na amsa, babu damuwa likita. Suka rubuta takardun gwaje-gwaje da bincike har guda 5 suka miƙo min, na amsa sannan suka bani na magani da zan saya in fara bata na yawan zazzaɓi da rashin son cin abincin da take yi. Sun bani sati ɗaya kacal in dawo bayan duk na amso sakamakon binciken da suka rubuta min. Na bar ɗakin likita cike da farin ciki kuma ban bar asibitin ba sai da na tambayi inda zan yi kowanne bincike. Aka nuna mini. Na shiga suka rubuta min kuɗaɗen da zan biya. A take na yi uku na jini. An ce da safe in dawo amsarsu. Sauran biyun da hoton da na yi bukin shi ma an ce da safen za a yi mata scanning. Na kamo hanya na fito cikin asibitin na sake taron mai napep da niyyar komawa gidan Baba Haladu in ji irin wainar da za mu toya. Iyalan gidan Baba Haladu kaf kwas da ƙwarƙwatansu sun haɗu a tsakar gida da sassafe duk a cikin shirin fita da Ummi aljana, in ji ta bakinsu. Idan ka dubi fuskokinsu za ka ga alaman farin ciki ne da annushuwa da zuwan wannan rana. Baba ya fara magana a uzurce, to jama'a, kun dai san abin da ya tara mu a nan, saboda haka kowa ya yi addu'ar Allah ya sa za mu rabu da wannan alaƙaƙai a sa'a, ya sa ba za a ƙara haihuwar mana irinta cikin zuri'a ba. Kowa ya amsa, amin baba, ya ci gaba, ina Haruna, je ka ka fito mana da ita, amma ka lallaɓa uwarta don ka san mai raba ɗa da mahaifi sai Allah. Haruna ya wuce cikin sauri, Rabi'a ta bi shi da ido tana dariya a ciki saboda in dai har Aminatu ta fi shawarar da suka yanke, lallai ta tabbata duk inda ta nufa yanzu kan ta yi nisa. Lokaci ƙalilan ya dawo yana zara idanu yana faɗin, ban ga Aminatu ba, ina ta shige ta ɓuya cikin gidan nan? Baba ya gyara tsayuwarsa, duk inda ta shiga ma fitowa za ta yi. Kowa ya shiga ya binciko saƙo da lungu a biɗo mini ita. To, idan ba ɓatan basira ba, kowannensu fa daga cikin ɗakinsa ya fito. To ina Amina idan ba za ta zama allura ba, ina za ta shige ta ɓuya? Suka yi neman ta suka gaji ba a ganta ba. Haruna ya buɗe baki ya ce, Baba Amina fa ta gudu da ‘yarta. Suka saka salati baki ɗaya. Baba Haladu ya yi wata ‘yar dariya ya ce, ta gudu ne don kar mu kai wannan ɗiyar ta gulbi, amma ta yi aikin banza harara cikin duhu. Babu inda za ta da ya wuce gidan ubanta. Kai Haruna da su Lawalli, mu tafi mu iske ta can. Ya tasa su suka fita zuwa gidan Malam Sani. Can ma suka iske bata je gidan ba, kuma ba su da labarin inda ta nufa. Na'ila aka sa ta buga wa yayarsu Ubaida waya, ko ta tafi can. Ubaida ta ce wallahi rabanta da ƙanwarta sun jima. Baba Haladu ya ce a buga wa Aliya. Baba Sani ya ce ai tana ƙasa mai tsarki, ba ta da labarin abin da ke faruwa ma balle a ce ita ta ɓoye ta. A nan ne fa hankula suka fara tashi saboda an bincika duk inda ake tunanin za a ji ɗuriyar Aminatu shiru ba amo ba labari. Inna da su Na'ila suka shiga cikin damuwa suka fara addu'ar Allah ya bayyanar da ita. Baba Sani kuwa tambayar amininsa Baba Haladu ya yi, wai meye ne musabbabin gudun Amina daga gidan mijin? Baba Haladu ya rinƙa juya kai ya ce, hali irin ta ɗan yau, idan ba haka ba ana neman raba ta da masifa tana shige masa. Menene laifinmu dan malam ya ce yarinyar nan da take goye tana wahalshe ta ba mutum bace ba, ɗan ruwata.
Ya ba da shawarar a kai ta bakin gulbi a ajiye musu abinsu, shi ne fa laifin namu. Baba Sani ya gyaɗa kai, babu laifi, gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Ni na rasa irin wannan hali na yarinyar nan. To wai ina ta tafi? Gidan wa za ta cikin garin Sokoto? Baba Haladu ya ce, ai duk inda ta shiga fitowa za ta yi, bata isa ta hana mu iyar da nufinmu ba. Na rantse da Allah bata isa ta kunyata ni ba, domin babu yadda za a yi in ajiye mugun abu cikin gidana. Baba Sani ya ɗaga kai alamun amincewa da zancen aminin nasa ya ce zancen ka dutse, ku koma gida ku yi zamanku, za ta dawo da ƙafafunta. Lokacin da suka rankaya suka koma gida, Baba Sani ya shigo gida yana bambamin faɗa. Inna ta ce, har yanzu ba a san inda ta nufa ba? Ya dalla mata harara, ai da saninki, duk munafurcin da kuka ƙulla kuna shirin kwance shi domin Haladu bai da niyyar canza ra'ayinsa kan zancen da ya sa kika zuga Amina ta bar gidan mijinta. Inna ta yi kasake cikin matuƙar damuwa, zuciyarta na ta kai kawo tana alhini da jimami. Shin ina Amina ɓacewa ta yi irin yadda take jin jama'a na ɓacewa a rasa inda suka nufa a wannan zamanin? Shin idan Allah ya sa Amina ta faɗa hannun mugayen mutanen zamanin masu neman abin duniya da babu tsoron Allah a cikin zukatansu, yaya za ta yi? Allah, ka dube mu ka bayyanar da ita duk inda ta shiga. Na'ila ta shigo ta ce, Inna da tagumin nan da kika zuba, tashi ki yi alwala ki yi nafila, ki zauna ki yi ta jan wannan addu'ar. Innahu ala raja'ihi qadira. An ce idan abu ya ɓata mutum ya yawaita jan wannan ayar, Ubangiji na sa a dace. Inna ta miƙe da hanzari ta ce, Masha Allah, Na'ila amfanin ilimi aiki da shi. Allah ya yi muku albarka. Baba Haladu kuwa ya koma gida yana tafe yana sababinsa. Haruna na daɗa zuga shi, yini zungur shiru tun ba su damu ba har suka fara damuwa. Haruna ne wani tunani ya rinka cuso mishi cikin zuciya cewa anya Amina ba gajiya ta yi da halayensa ta gudu ba, kamar Baba Haladu ya shiga nashi zuciyar. Ya dube shi ya ce, sai yanzu na tuna, babu makawa kai ne sanadin da Amina ta gudu. Ya dafa ƙirji, ni baba? Eh, kai fa, saboda wani irin wulaƙanci ne baka yi wa Amina jiya ba, kai ka kore ta. Kuma tashi za ka yi ka shiga gari ka nemo ta duk inda ta shiga. Haruna ya shiga ƙifta idanu, ina zan shiga cikin faɗin jihar nan? Yi min shiru mutumin banza, sai da na gargaɗe ka. Daidai nan mai agwagwa ya sauke Amina ta gyara goyonta ta dumfari cikin gidan. Ni Aminatu a yau na ji zuciyata ta ƙeƙeshe, babu tsoro balle zulumin abin da zai je ya komo kan wannan mummunar abu da na aikata, amma a wajen su Baba Haladu, a nawa kuma na aikata abin da ya dace. Ya kamata ne domin ceto rayuwar 'yata. Don haka a yau na shirya ɗaukan dukkanin hukuncin da Baba zai zartas a kaina sanadiyyar taka tsatstsaurar dokar gidansa. Na buɗe murya na sallama musu sannan na dumfare su. Faƙat ga Amina nan ta dawo, cewar Gwaggo Habi. Amma Allah ya yi ‘yan rainin wayo, ina kika shiga kika tayar mana da hankali? Tambayar Gwaggo Dudu. Rabi'a ta rinƙa min kallon sakarya irin wanda ta samu kuɓuta daga cuta ta sake dawowa saboda rashin mafaɗi ko kuma menene matsalar ta oho. Ganin yadda ta yi ya sa ni murmushin da ban shirya ba, kamar in ce mata na san abin da nake yi sarai. Kun ga dariya ma muka bata. Bayan duk tsayuwar nan da muka yi alhinin ɓacewarta ne muke yi, in ji Ladi. Haruna ya gama haɗiyar zuciya yana gyaɗa kai kamar kutu. Ban yi aune ba na gan shi a gabana yana tambaya, gidan uban wa kika tafi tun safe sai yanzu kika waiwayo gida da kika gaji da gantalin naki? Da izinin wa kika fita? Wa kika tambaya? Ya rinƙa jero min tambayoyi, idanu sun yi masa jazir, duk ya yamutse da alamun jikinsa bai ga ruwa ba da sunan wanka ba yau. Na buɗe baki zan yi magana, Baba Haladu ya cika yayi dam kamar zai fashe ya jefo min nashi tambayar. Ke Amina, wa ya baki izinin yawo cikin garin nan da tsakar rana? Na gyara tsayuwa na buɗe baki, na rufe, na sake buɗewa zan bashi amsa, Haruna ya amsa. Na faɗa maka iskanci ne ke damunta baba. Ta samu rana ta baza shanyarta. Amma duk kai ka ɗaure mata gindi. Da ka bari na lakaɗa mata duka jiya, da ina za ta samu lafiyar fita ganta.
Da na ga dai cancakwaɗin ba zai ƙare ba, na ja numfashi na kalli Baba Haladu na ce, "Ni ba gidan kowa na tafi ba, asibiti na yini." Gaba ɗayansu suka yi ɗif, shiru ya ratsa wajen na daƙiƙoƙi kafin Haruna ya kakkaɗe kunnuwansa ya ce, "Me kika ce? Ina kika ce kin tafi?" Zuciya a dake na furta, "Asibitin Udit da ke Gawon Nama na kai Ummi." Hankali tashe, ina wuta su saka ni? Tsananin mamaki da ya shiga sirikina ba kaɗan ba ne, da ganin yadda ya yi da farko tamkar wanda wutar lantarki ya ja daga ji na ambaci kalmar asibiti. Yana dawowa hayyacinsa kuwa ya zaburo ya nuna ni. "Ni za ki ci wa mutunci Amina? Ni za ki kawo wa baƙantakar banza a gidan nan? Gudan jini na za ki ɗauka ki kai wa Nasara, ki kai asibiti, me za su yi mata?" Mamakin duniya ya kama ni, in ji Sani. Ko a mafarki ban taɓa tunanin ko mu za mu auro macen da za ta karya dokar baba ba. Balle sarakuwa. To wallahi ƙaryarki ta sha ƙarya. Lawali ma ya tofa nasa yayin da matan gidan kuwa sun kasa cewa komai saboda tsoro. Haruna ya zaburo yayo kaina cikin bala'i yana faɗin, "Yau kam Allah ka raba ni da ke, sai na kareraya ki na barki a kwance. Muga ƙaryar tsaurin idanu." Baba ya damƙo rigarsa. "Ko ka karya ta baka huce takaici ba. Kuma ba kai ta raina ba, ni ta raina, ni ta nuna ban da ƙima a idanunta har ta shallake dokar da na gindaya tun kafin a auro ta." Ya juyo yana fuskanta ta. Sannan ya ci gaba, "Gidana tun baki zo duniya ba, na kafa dokar shan maganin nasara, zuwanki ba zai sa in canza da komi ba don mitarki. Don haka ni Haladu ba zan zauna da surukuwar da zan kafa doka ta karya ba. Don kin kasance 'yar zamani ko taƙamar kin tafi makarantar boko ba. Karatun banzanki da da muke ciwo muna shan jiƙo muna warkewa can asibiti muke tafiya. To tunda abin ya zama haka dole in sawwaƙa miki. Da na ɗauka ɗiyar ƙwarai kike har ina hana mijinki ya baki kashi. Ashe ni da sakayyar da zaki yi min a sanadiyyar haka. Amina, yadda Sani ya wanke ki ya ba Haruna aurenki, ki tafi gida, ni mahaifin shi Haladu na sake ki saki uku. Ki tafi ki yi harkar nasara a gidan ubanki. Allah ya sani ban taɓa tunanin rabuwa da mijina ba duk da mugayen halayensa da na tsana. Kullum fatana Allah ya shirye shi ya samu ya shiga makarantar Islamiyya ta maza ko ya san addini da yadda zai bauta wa Ubangijinsa. Amma yau sai na tsinci kaina cikin tunanin ina ma a ce Haruna ne ya furta kalmar saki gare ni ba mahaifin shi da jahilci ya sa yake ganin wai furucinsa ingantacce. Wane irin mita na ci ne haka? Yarinya kamar mayya an ce an sake ki ba za ki juya ki nufi gidanku ba? Gwaggo Dudu ke daɗa hura wutar zancen yayin da su Jummai suka tara faɗin ina ruwan kaska. Haruna ya matso kusa, hala baki ji furucin da baba ya yi ba, wa za ki nuna wa kafuwa? ‘Yan neman maras zuciya? Rabi'a ma ta kalle ni ta ce, Maman Ummi, baba ne fa ya yi sakin nan, wane malami ne ya ba shi damar yin haka? Na mayar mata a yayin da aka ce miki jahilci ya riga ya yi wa mutane ƙawanya da rigar ƙaya, cire ta abu ne mai wahalar gaske, don ko ba komai sai ya sassoke ka da ka sha uwar wuya kafin a samu rigar ta fita. Kin ga kuwa aikata hakan sai mai dauriya Rabi'a. Ni ɗin gwiwoyina sun yi sanyi sun fara sarewa kan al'amarin mutanen nan. Wane irin zancen banza ne kike yi? Shin wai ko arashi ne take mana? Lawali ƙanin Baba Haruna ya tambayi ‘yan uwansa. Sani ya ce ta yi mana arashi, mu abokan wasanta ne? Baba Haladu ya ce, ko ma menene yau ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. Zo ki wuce, ki san inda dare ya miki, ba gidana ba. Na juya gare shi, Baba zan shiga in ɗauko kayana. Ya daka tsalle ya zabura kamar ya taka wuta ya ce, na rantse da kabarin Shehu babu inda za ki gusa. Daga nan juyawa za ki koma gidanku. Dan kin zama annoba dole mu guje ki. Gwaggo Habi ta kaɗa baki ta ce, kai kuwa malam ana koran mutum babu kaya ne? Ka ba ta dama don Allah. Anya, Habi babu hannunki a cikin batun zuwan Amina asibiti? Baba ya zarge ta. Ta yi saurin faɗin, o'o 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 haram, giya a gidan liman. Tausayinta ya kama ni. To kuwa ki rufa min baki ko ki bi ta ku tafi ta.
Gwaggo Habi ta juya. Me yayi zafi? Abu ba wuta ba, Amina Allah ya tsare gaba kin ji? Na ja numfashi na kalli baba na ce, yanzu zan tafi, amma ka je ka nemi malaman ƙwarai su faɗa maka hukuncin saki da ingancinsa. Haruna ya yo kaina, ke ɗin nan baki sa ki raina min uba ba. Kina nufin jahili yake? Sani ya ga yadda yake tsuma, ya takumo shi yana faɗin, ƙyale ta kar ka illata ta, ta kai mu wajen alƙali. Lawal ya ce, ko banza kuwa matan da aka saka zuciyarsu a kusa take. Take yanzun nan ka ji ta maka mu a kotu. Na bi su da kallon baƙin ciki, kaico, ilimi hasken rayuwa. Yanzu da suna da ilimi ko mutum ɗaya ne a cikinsu, yaushe ne za su amince cewa ya inganta har ma su ƙosa in bar musu gidansu. Na bi su da kallo, tausayinsu ya ɗarsu cikin zuciyata maimakon takaici. Na kaɗa kai na ce, ni na tafi ku gafarce ni. Su Jummai suka amsa, Allah ya gafarce mu baki ɗaya, a yi gaba dai, Umma ta gaida Aisha, maras kunya. Na isa gida na taras da mahaifiyata da ƙannena cikin damuwar rashin ganina. Ina sallama Na'ila ta rugo da gudu da tasbaha a hannunta ta rungume ni tana faɗin alhamdulillahi. Inna, na faɗa miki addu'ar nan na da kyau ƙwarai, kin ga Allah ya bayyana mana ita. Inna ta riƙo ni cike da murna, na yadda Na'ila, ni ma na haddace ta. Kowane abu nawa ya ɓace min cikin ɗaki ita zan rinƙa karantawa, madalla da ilimi da kike koyowa. Na yi murmushi na ce, bari in yi alwala in gabatar da sallolin azahar da la'asar, tukunna ni ma a bani addu'ar in karanta ko na samu tabarraki. Sai da na yi rakkonin sallolina na zauna na fara cin abinci da ƙanwata ta dire min a gaba. Wato ya kamalan, wasu kuma suka ce garau-garau, shinkafa da wake da mai da yaji. Ga ruwa mai sanyi a gefena da kunun ayar da Na'ila ke yi da firiza ta. Ummi tuni inna ta bata ruwa da kunu mai ɗumi ta sha ta shimfiɗe ta don ta yi ni a goye. Ni kaina ina buƙatar in kwanta in miƙe bayana saboda yini da goyonta sai a hankali, tabbas wani kayan sai amale. Haƙiƙa uwa mai goya ɗanta duk rintsi. Sai da inna ta bari na gama cin abincin na nutsu suka tasa ni a gaba ita da Na'ila da tambayoyi. Inna ta fara, ke kuwa ina kika shiga tun babu ɗuriya duk kin tasarwa kowa da hankali. Na yi ajiyar zuciya kafin amsa. Inna, ni asibitin Udit fa na kai Ummi. Ta buga ƙirji cikin fargaba. Me ya kai ki wannan ɗanyen aikin? So kike Malam Haladu ya tsine miki? Na'ila ta kalle ta, ka ji inna da wata magana. Idan ya tsine mata, kama ta zai yi? Kuma ni wallahi, yaya Mina, kin biya ni, ina ma Anta Aliya bata yi nisa ba. Inna ta dungure ta, ban so kika ɗauki hukuncin nan da hannunki ba. Ba na son abin da zai jawo min magana. Ko kaɗan ba na ƙaunar ƙananan maganganun surukanki, balle fa shi mijin naki. Yanzu da ta ɗauko miki maganar har ta ji aka tunda haƙakku ta cimma ruwa. Inna ta zaro idanu tare da sake buga ƙirji ta ce saki. Ya amsa, ko shakka babu saki uku Haladu ya yi wa ‘yarki a dalilin taka dokar gidansa da ta yi. Kin ji abin da kafuwa ta jawo mata nan. Na'ila ta yi tsaki ta ce, kash, ban yi farin cikin jin wai Baba Haladu ne ya furta sakin nan ba, ba Haruna ba. Baba ya harare ta, to ‘yar sababi, ‘yar uwar taki kuma ta saku tunda uban mijinta ne ya sake ta. Na'ila ta yi dariya ta ce, ko alama baba bata saku ba, tunda ba shi igiyar auren Yamina ke hannunsa ba. Addinin Musulunci bai ba shi wannan damar ba ko kusa. Ya ce, a yaushe kuma ake tuwon ƙasa, ai yanzu sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Inna ta yi kasake tamkar ruwa ya ci ta sai ajiyar zuciya take yi, tana nanata saki, saki fa aka ce. Me na nanata magana tunda ya riga ya faru, tafiya zan yi in bashi haƙuri ya janye sakin. Inna ta ce, ana baka kana roƙo, baka ji abin da Na'ila ke maka bayani ba, bai halarta siriki ya ce ya saki matar ɗansa ba. Ko sai in har shi mijin ne ya furta da bakinsa. Baba ya kicin kicin da rai, Saratu ba na son zancen wofi. Mata nawa ne sirikai suka shika, sai ke kina zaune a ɗaka dan ɗiya ta zo sun zuba miki ƙarya kike yadda? Na'ila ƙwara nawa take, me ta sani, ‘yan neman shawarar kaya. Na gyara zama na ce baba ba faɗin Na'ila ba ne fa.
Ita ma a makarantar Islamiyya aka faɗa musu. Ya harare ni, rufa min baki, sakarya. Ki yarda ‘yar ƙaramar yarinya ta zuga ki, ki rabu da mijinki. Ta yi miki tsakiyar da babu ruwa, tunda ba auren take so ba ita. Amma baba, ka ji dalilin tafiya ta asibiti ko? Ya gyaɗa kai, ki ce na ji karambanin da kika yi. Na'ila ta sake tsoma bakinta. Baba, kai ma ka yarda cewa Ummi ba mutum ba ce? Ka amince su kai ta bakin gulbin dindaye siyar? Ya harare mu gaba ɗayanmu, ba gulbin dindaye ba, su kai ta kogin Bakalori. Ko Gwaranyo, ina ruwanki? Shin in tambaye ku, da ke Amina da ubanta wa ya fi iko da yarinyar? Ko ke sarkin kararraɓi? Ya juya ga Na'ila. Malaman izalar taku ba su faɗa muku uba ke da iko da ‘ya'ya fiye da uwa ba? Na'ila ta amsa, sun faɗa mana, amma a cikin irin wannan yanayin na Siyamina dole a taka musu birki. Inna ta ce, da kika je asibiti me suka ce bayan likita ya ganta? Na ce, wallahi inda muka ga likita duk yara ne masu irin matsalar Ummi, kuma sun ce ƙarya ce, babu wani aljani a matsala irin tasu. Aiki ake yi a kai wanda zai hana ya ci gaba da girman da yake yi. Ban taɓa jin an yi aiki a kai ba, a dai taɓa ƙwaƙwalwar mutum ko ƙarya suke yi. Siddabaru da wayo ne irin na Nasara. Baba Sani ya gardama da kakkausan murya. Baba, yanzu fa zamanin nan ya zo da canje-canje masu ɗimbin yawa. An samu ci gaba, samun na'urori da dama a asibitoci don gano cututtukan da suka addabe mu. Kuma sosai ana yin dace wajen magance su in dai za a bi shawarwarin likitocin. Mission ɓadda musulmi, to ai ga irin ta nan, yanzu yinin nan guda da kika yi da su har sun fara karkatar tunaninki. To ni ba da ni ba, ban amince ba. Inna ta ce, haba malam. Sai na ga duk tsaurinka ba ka damuwa in larura ce ta zuwa asibiti. Ba ka hanawa, me zai hana ka fahimtar da aminin naka babu aibu? Baba ya miƙe yana faɗin, ai dama zai yi miki daɗi idan kin ji yau mun samu saɓani da Haladu. To a hirɗinki da amintarmu kika gan mu, ‘ya'ya ba su isa su sa mu ɓata ba. Zancen asibiti da kike yi kuma, in tambaye ki, na taɓa baki sisin kwabo na kin kai wa wani likita? Don haka bai dame ni ba, ke kika sani, ke kike asarar kuɗinki. Na'ila ta ce, ni dai da za ka bi shawara ka ƙyale su, ba sai ka tafi ba da haƙuri ba. Ya bar saɓa rigar da yake yi, to taho ɗaura ƙafafuna da marihi min da baibayi. Allah huci zuciyarka, na faɗi cikin lallashin mahaifinmu kafin in ci gaba. Baba, ko ka je ka ba Baba Haladu haƙuri ya haƙura, gobe zan koma asibiti a yi mata hoto. Sannan wani satin in koma da ita wajen likita. Wannan ruwanki idan na yi abin da ya wajabta a kaina ya maishe ki ɗakinki. Kika sake aikata wani tsiyar ya koro ki ba gidana ba, yanzu can na nufa, ku saurare ni. Gaba ɗaya muka sauke nannauyar ajiyar zuciya inda Inna ta ce, ikon Allah sai kallo, al'amarin mahaifinku na ɗaure min kai. Akwai abubuwa da dama waɗanda ya san aikata su ba daidai ba ne, amma don son zuciya sai ya bi Yarima ya sha kiɗa, ya rinƙa binta jahilai suna rafka taɓargaza. Na ce, shi ya fi illa Inna, domin ko yawan sauraron rediyon da yake yi ya ci a ce ya ilmantu ya watsar da al'adun banza da alama, amma sai ƙara shigewa duhu yake yi. Na'ila ta ce, fahimta ce fa ba ku yi ba, shi fa sam aƙidar Nasara ce ya ce ƙarya ce, ma'ana kalmar bokon ma na nufin ƙarya, don me zai gaskata rashin tabbas. Inna ta ce, sai ku haƙura ku ci gaba da masa nasiha ko Allah ya sa ya gane, yanzu menene abin yi? Na ce, mu jira har ya dawo mu ji. Shiru baba bai sake shigowa gida ba sai bayan sallan isha'i. Muna gama cin abincin dare muna ci gaba da hira. Har Anta Aliya da Humaira muka kira a wayar Inna a ƙasa mai tsarki. Sun gama aikin hajji suna jiran dawowa. Nan na zayyane mata ba dagalar da aka yi, ta yi ta salati tana dariya ta ce, kar in damu tun da suka tafi suke min addu'o'in zaɓin Allah kan aurena. In ci gaba da haƙuri in kuma tsaya kan zancen asibitin duk rintsi. Sallamar baba da su baba Haladu ya sa Inna ta yi hanzarin ɗauko mayafi ta rufa. Na'ila ta fita da tabarma ta shimfiɗa musu daga ƙofar ɗaki suka zauna. Ko da innanmu ta fita, Na yi zamana ni da ƙannena muka ci gaba da hira rabi da rabi don mun kasa hankulanmu gida biyu. Ni na ƙosa in ji me ya kawo su gidanmu don tare da ɗansa Haruna suke. Bayan Inna ta gaishe su, mahaifina ya kalle ta ya ce, kamar yadda na faɗa miki, na tafi na ba Haladu baki. Ya haƙura, amma da sharaɗin Amina ba za ta sake taka dokar gidansa ba, da sharaɗin kowane irin ciwo ita da ‘yarta ke yi duk da wanda za ta haifa nan gaba ba za ta ɗauke su zuwa asibiti ba. Na ce an gama idan dan wannan ne. Inna ta gyaɗa kai ta ce, ikon Allah, to ana aron bakin mutum a ci masa albasa ne malam? Ka dai ji bayanin da ta yi maka kan larurar ‘yarta. Baba ya ce, babu ruwanmu da wannan, yanzu dai tunda na lallashe shi, ta yi rantsuwa ba za ta sake aikata abin da ta yi ba. Shi ko ya walwala sakin da ya mata. Wallahi ban san lokacin da na fashe da kuka ba, wani irin baƙin ciki da takaici suka lulluɓe ni. Wai wani irin jahilci ne ya samu wuri ya zaman dirshan a rayuwar waɗannan bayin Allah. Ya Allah ka kawo min agaji. Baba Haladu ya gyara zamansa ya kalle ni sosai ya ce, kuka bai maishe ki ba. Taso ki durƙusa ki roƙi gafara, ki rantsuwa ba ki kuma yin abin da na hana a yi a cikin zuri'ata tunda na tsira a doron ƙasa idan kina son zama da mijinki. Ko shi albarkacin tsohonki za ki ci ba don halinki ba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.